Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Yanzu haka akwai wasu masu hotel da suka shigar da mu ƙara a Hizba, an rufe account ɗinmu. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza. Su duk abin da za ka yi, kai kawai za ka duba Ƙur'ani da hadisi me ya ce a yi, kawai sai ka tafi gaba gaɗinka. Kana zuwa sai ka gama operation, shikenan sai a ɗauko lauya sai ya duba dokoki, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza.
Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, ƙasar da a kullum mai gaskiya shine a ƙasa, masharranci shine a sama. Duk wanda yake so a ba Allah to fa zai sha wahala a wannan ƙasar. Ƙasa ce wacce aka ce ɗan adam yana da 'yancin ya abin da ya ga dama. Mashayin giya ya zo ya gina gidan giya, ɗan luwaɗi ya je abin da ya ga dama, mazinaci ya abin da ya ga dama, boka ya je bokancinsa, karuwa ta je ta karuwancinta, a haɗu a sheƙi aya, duk 'yancin kai ne, duk a ƙarƙashin tsarin mulkin da ake ce masa constitution. Abin takaici, wanda a ƙasarsa ake irin wannan shine ya tafi ke sukar gwamnatin ƙasar Saudiya wai akan insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wata gagarumar gudunmawa ce wacce Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, ɗaya daga cikin manyan malaman Afirka, ya bayar ga al'ummar musulmai domin su kare kansu daga yaudarar 'yan Shi'a game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka sayar da rayuwarsu suka ƙarar da ita domin isar da wannan addinin a dukkan sassanin duniya. Ba don su ba, wataƙila da yanzu mu da iyayenmu duka maguzawa ne. Wani littafi ne takaitacce wanda malam ya wallafa, yana mai warware dukkan shubhar da ake kawowa game da wani hadisi da ya shafi kashe Ammar, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda 'yan Shi'a suke ta yaɗa shubha akan sa, suke ƙoƙarin ɓata sunan wasu daga cikin sahabbai tare da liƙawa Ahlus sunna mugun abu. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wani takaitaccen bidiyo na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda malam ya ba da labarin wani ƙalubale da suka fuskanta yayin da suka yi artabu da wasu gurare na sheƙi aya, inda suka wato faffasa wasu abubuwa a gurin, kuma ƙarshe kotu ta lazumta musu cewa sai sun biya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bisa hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi al'ummar musulmai da wata fitina, shine rabuwar kan wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan ijtihadi akan shugabanci, wato ɓangaren Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da ɓangaren Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu. Duka waɗannan sahabbai sun tsinci kansu a cikin saɓani mai girma akan jinin Sayyidina Uthman dan Affan, kamar da shi Sayyidina Muawiya ya matsanta akan a nemo jinin, shi kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib yake ganin cewa ba yanzu ba tukun, dan aka ce za a gaggawa hakan yana iya janyo yaƙin cikin gida saboda wasu kabilu sun sa hannu a cikin abin bisa yaudarar wasu daga cikin maƙiya addinin musulunci. Da haka yake ganin Sayyidina Muawiya ce zo ya mubaya'a a ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da ya dace sai a yi hukunci. Sai dai Sayyidina Muawiya bai fahimce shi ba, hakan ya haifar da kin yi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib mubaya'a har fitintunu suka kullu ƙarshe har wani abu da yaƙi ya gifta a tsakanin waɗannan manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka al'ummar musulmai sun ɗauki wannan a matsayin saɓani, kuma suna daranta sahabban manzon Allah, suna girmama su, suna ganin su a matsayin yan aljanna kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta su, kuma ya ishara da sabanin ya tabbatar da cewa dukkan su akan gaskiya suke, sai dai ɗaya daga cikin ɓangarorin sun fi gaskiya, shine ɓangaren Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar da malamai suke faɗi. Gaba ɗaya waɗannan sahabbai jarrabawa ce ta faɗa musu, kamar da dukkan su sun yi nadama da faruwar wannan yaƙi. Sai dai wasu daga cikin masu datti a cikin zuciyarsu sun koma ɓangare ɗaya, sun ware ɓangare ɗaya, sun ganimanci wannan saɓani wajen sukar wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gama yi musu ƙaryayyaki. Fitinar kashe Ammar ibn Yasir ɗaya ce daga cikin manyan fitintunu waɗanda maƙiya suke ganimanta domin jifan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne Ammar ibn Yasir? Ammar ibn Yasir ya fito daga cikin familin Alu Yasir. Alu Yasir sun shahara saboda ambatonsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ku yi haƙuri ya ku iyalan gidan Yasir, makomako ita ce aljanna. Annabi ya gaya musu haka ne a lokacin da kafirai suke gana musu azaba a matsayinsu na family guda waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar Ammar Sumayya ita ce farkon wacce ta fara shahada addinin musulunci, yayin da mushrikai suka kama ta, suka ɗaure ta, suka harba mata kibiya a gabanta sai da suka halaka ta. Ammar ya sha wahala, ya haɗu da fitintunu kala-kala, da ƙarshe ya tsira, ya ainihin hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halicci wato dukkan yaƙuƙuwa waɗanda manzon Allah Ya halarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara kashe Ammar, kamar yadda zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce: "Wai Ammarin taqtuluhu fi'atun al-baghiya." Kai can Ammar, wata ƙungiya wacce ta kuskure, wato bisa ijtihadi ta kuskure, su ne za su kashe Ammar ibn Yasir. Sai dai wasu maganganu sun shigo cikin batun Ammar ibn Yasir, yayin da wasu hadisan suka inganta, wasu hadisan ba su inganta ba, wasu hadisan ma malamai suka ce yake ne. Yana ɗaya daga cikin hadisan da aka yi maganganu akan su, akwai hadisin qatilu Ammar wa salibuhu fin nar, wato wanda ya kashe Ammar da wanda ya tsire shi yan wuta ne. Wannan hadisin da ya janyo fahimtoci mabambanta a jiya da yau shine wanda babban malamin addinin musulunci Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya wallafa littafi a kansa domin warware shubuhohi da ake bujuro da su game da wannan hadisin. Da farko ma, shin hadisin ya inganta? Menene ingancinsa ta fuskar isnadi? Menene ingancinsa ta fuskar matani? Kamar da muka ci karo da rubutu a shafin Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo, inda aka wallafa kamar haka: Alhamdulillah, cikin iko da kaddarawa Allah subhanahu wataala, Malam Hafizahullah ya samu damar fitar da wani daga cikin littafansa wanda ya sa masa suna Tuhfatul Abrar bi naqdi hadithi qatilu Ammar wa salibuhu fi nar. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da mafificin alheri, ya tsawaita rayuwarsa cikin yi wa addini hidima, amin. A wannan shine abin da aka wallafa, sannan aka saka hoton wannan littafi kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani, littafin ya fito daga cikin Isdaratul Imam al-Bukhari lil Abhathi wat Tarjama, bugu na 17 ko littafi na 14 a birnin Kano, Nigeria, inda malam ya masa suna da Tuhfatul Abrar bi naqdi hadithi qatilu Ammar wa salibu fi nar, wato tsaraban mutanen kirki game da naƙadin hadisin makashin Ammar da wanda ya tsire shi, wato yan wuta ne, wallafawar Muhammadu Sani Umar Musa. Wannan shine bangon littafin kamar yadda kuke gani. Bayan nan an yi tsokaci game da abin da wannan littafi ya kunsa, inda aka saka hoton muƙaddimar wannan littafi kamar yadda kuke gani. Yana da matuƙar kyau mai tsokaci game da ita wannan muƙaddima. A cikin wannan muƙaddima, bayan bismillah, malam ya ce mu al-muqaddima: alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yake cewa: fa hadhihi dirasatun naqdiyya li hadithi qatilu Ammar wa salibu fi nar. Wannan dirasa ce naqdiyya, wato kamar darasi ne na bin diddigi tare da bambance tsakanin abin da ya inganta da wanda bai inganta ba game da hadisin qatilu Ammar wa salibu fi nar. Yace wa huwa hadithun ishtadda bihi jadalu, wato hadisi ne da jayayya ta yawa game da shi, wa kathura alaihi kalamu, maganganu suka yawaita akan sa, wa tasha'abat hawlahu anzarun nas, kuma ganin mutane, duban mutane ko nazarin mutane ya sha bamban game da wannan hadisi, min baini musahihin lahu mu'tamidin alaihi wa mudha'ifin lahu mu'ridin anhu, tsakanin wanda daga ciki akwai wanda yake ainihin inganta wannan hadisi kuma ya dogara da shi wannan hadisi, wa mudha'ifin lahu mu'ridun anhu, da wanda kuma ya rauna, wani kuma ya raunata wannan hadisi ya kawar da kai daga gare shi. Yace wa huwa hadithun ittaka alaihi ahlul batil min ar-rawafid wa mu'tazalatul asri lit fi adalati sahaba.
Mu'tazilatul asri.
Kuma hadisi ne da wato mabiya ƙarya daga cikin 'yan Shi'a da mu'tazilawan zamani suka riƙe shi, suka dogara da shi wajen suka game da adalcin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana tsarkakewar da Allah subhanahu wataala ya musu da siffanta su da annabi da gaskiya da amana, cewa sahabban manzon Allah duk da ba masumai ba ne, suna iya kuskure, amma ta fuskar adala ba sa wa manzon Allah ƙarya, ba sa yin aqida, kudurci aqida wacce take ta sabawa addinin musulunci. Allah masa rahama ya ce wa ramihim bil azaimi wal bawa'iq, tare da yi musu jifan su da yi musu kazafi da manyan abubuwa da sharri kala kala, wa naqdi ma daraja alaihi ulama al umma wa rabbaniyul milla min al qawl bi adalati sahaba mutlaqan, da kuma warware abin da magabatan malamai, malaman al'umma suka taso akai, suke tafiya akai, masu tarbiya a cikin wannan addini. Malam ya ce wala budda anna hadithan yasimu ahadan mimman thabatat suhbatuhu bin nari an yulfita anzara an-nuqadi ilayhi. Babu makawa, dole ne hadisin da yake aibanta wani daga cikin waɗanda, wato wani wanda sahabantakarsa ta tabbata, wannan hadisin yake aibanta shi, yana siffanta shi da cewa dan wuta ne, dole ne wannan hadisin an yulfita anzara an-nuqadi ilayhi, zai juyo da madu, wato idanun masu bincike zuwa ga wannan hadisi, fa yabhathu an haqiqatihi, domin su bincike game da me ingancin wannan hadisi, menene haƙiƙanin sa, li ma'rifati mada sihhatil bina'i alaihi wa atimadihi fil kalami ala sahaba, domin sanin wato gwargwadon wato yanda za a gina aqida akan wannan hadisin da dogaronsa game da ainihin magana akan sahabbai, wa ta'anifihim, da suka akan su, wa naqdi mattafaqa alaihi ulama min adalatihim, da ainihin rushi ko warware abin da Malaman al'umma suka haɗa kai na kasancewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adalai ne da ake fakewa da wannan hadisin ake. Dole ne malamai su bincike akan sa domin tabbatar da gaskiya. Allah masa rahama ya ce wa hadal bahthu qa'imun ala dirasati asanidi hadal hadisi wa muqaranatiha. Yace wannan binciken ya tsayi ne akan dirasar isnadai na wannan hadisi, bincike a cikin su da kuma muqaranatiha, wato har haɗo hanyoyin hadisin domin a tantance wato menene abin da ya tabbata da abin da bai tabbata ba. Wa nazar al-fahisi fi mutuniha, da zazzarfan duba da kallo na ƙorilla a cikin matanin wannan hadisi, lil wusuli ila tahqiqil qawli fiha, domin kaiwa ga tabbatar da magana game da waɗannan hadisai cewa menene abin da ya inganta, menene abin da bai inganta ba game da wannan wato ko hadisi. A taƙaice malam ya wallafa wannan littafi domin korewa al'ummar musulmai sharrin da 'yan shi'a suke yaɗawa game da sahabban manzon Allah. Wannan saɓani da aka yi, ɓangaren Sayyidina Ali bin Abi Talib sun kashe wasu a ɗaya ɓangaren sayyidina Muawiya, ɓangaren sayyidina Muawiya sun kashe wasu a ɗaya ɓangaren, kuma dukkan su sahabbai ne, ijtihadi suka yi kan tabbatar da abin da yake gaskiya ne, sai suka kuskure, fitina ta kunno kai, sharri ya gifta a tsakaninsu, kuma gaba ɗaya an yafe musu da nassin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. To malam yana so ya tabbatar da menene ma hakikanin gaskiya akan shi wannan hadisi da ake cewa makashin Ammar da wanda ya tsire shi dan wuta ne, menene ingancin sa, sannan menene maganganun magabata akai, mecece shubhar da ake bujuro da ita game da wannan hadisi tare da wanke wannan shubha. Daga nan sai suka kawo hoton al-mawdu'at, wato abin da wannan littafi ya kunsa. Al-muqaddima, abu na farko za mu ci karo da muqaddima a littafin. Na biyu, man huwa qatilu Ammar, waye kashe Ammar. Na uku, awwalan an-nadru fi riwayati qatilu Ammar wa salibuhu fi an-nar min jihati al-isnadi. Na farko shine bincike game da wato ko ruwayoyin da suke cewa ga wannan hadisi na qatilu Ammar wa salibuhu fi an-nar min jihati al-isnad, wato bincike akan wannan hadisi ta fuskar isnadi, ma'ana hanyar da hadisin ya zo. Sai abu na gaba shine naqdu tashihi Sheikh Nasiruddin Al-Albani da riwayati Hammad ibn Salama, warware naƙadi game da ingantawar da Sheikh Nasiruddin Albani ya wa ruwayar Hammad ibn Salama, wata hanya ce ta musamman wanda malamai sun san me suke nufi da hanyoyin hadisi. A na gaba shine thaniyan naqdu riwayati qatilu Ammar wa salibuhu fi an-nar min jihati al-matan, naqadi game da wato ko tantance inganci da rauni kenan game da hadisin qatilu Ammar wa salibuhu fi an-nar min jihati al-matan, ta fuskar matani. A taƙaice malam zai bincike game da wannan hadisin ta fuskar hanyar da ya zo da ma matanin hadisin, shin hanyar ta inganta? In ta inganta, shin matanin ya inganta? Domin malamai suna dogaro ne wajen inganta hadisi ko raunata shi akan sihhatul isnad da sihhatu al-matan. Malam ya ci gaba da cewa thabtul masadir wal maraji', wato tabbatar da wajen da aka samu wato waɗannan hujjoji da dalilai ko kuma bayanan da aka saka a littafin. Sai al-mawdu'at, wato abubuwan da littafin ya kunsa. Duka waɗannan abubuwan za su zo a cikin wannan littafi na babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Ba shakka wannan tsaraba ce mai girma, domin gaba ɗaya mu al'ummar musulmai mu ba kowa ba ne idan aka zagi sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matakar sahabban da Qur'ani ya ce radiyallahu anhu wa ardahum, sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da aljanna, sahabban da suka kawo mana alqur'ani, suka kawo mana hadisai, sallamu da azumu da tsarkin mu duk ta hanyar su muka koya. Idan aka rushe su, to fa an rushe addinin mu, ba mu da wani addini. Wannan kuma shine hadafin makiya sunna daga cikin yan shi'a. Shi yasa hatta mazahib guda huɗu da aka gina akan wato dalilan alqur'ani da sunna, duk da yake akwai wasu abubuwa na son zuciya a cikin mazhaba da wasu abubuwa na ra'ayyuka na fiqh da ake tafiya akai, wasu su zama daidai, wasu su zama kuskure, ba su ki mazahib ba dan riko da hadisi, a sai dan wa'annan mazahib din an sha wasu ne daga cikin Qur'ani da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galiban. Sai suka rushe su, suka jona mabiyansu da wata mazhaba mai suna Ja'fariya, tare da Ja'far din da suke magana, Ja'far Sadiq, mutum ne wanda yake ya rayu a cikin Madina, ya mutu a cikin Madina, ya ɗalibansa 'yan Madina ne, amma kuma duk ruwayoyin da suke kafa hujja da su a hadisansu da fiqhun da cikin fiqhun su ba daga ɗaliban da suka karatu a hannun Ja'far Sadiq ba ne daga cikin ɗaliban Madina wanda Imam Malik yana ciki. Wasu mutane ne daban waɗanda suka kawo su suka jona masa, ba a san meye ingancin zaman shi da waɗannan mutane ba. Ta nan ne fa suka samu dama da za su yi ƙaryaki ga Ja'far Sadiq dan su raba mutane da addini lafiyayye ingantacce, kamar da suka yi makamancin haka game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka aibanta sahabbai, suka ƙaryata su, suka munanta su, suka siffanta su da ƙin ahlul baiti, sai suka ƙaryata dukkan ruwayoyin da suka zo ta hanyar su, ta yadda ko da ba su ƙaryata ba, kai kanka aka ce ga wani mutum mutumin banza ne, maƙiyin iyalan gidan annabi ne, amma kuma ya ce annabi ya ce, dole za ka ɗauka ƙarya yawa annabi. To wannan shine makircin da suka ƙulla, suka raba mutane da addinin su, suka jona musu San zuciyarsu da ƙaryakinsu da suka ƙago. Sai suka fake da mutum ɗaya wanda shi kaɗai ba zai yiwu ya ruwaito mana dukkan addinin mu daga annabi ba. Dole wata yana tare da annabi, wata ba tare da shi. In ya ji wannan bai ji wancan ba. Sai suka gina maganganunsu akai domin su yi masa ƙaryayyaki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannun malam, ya taimake shi wajen ci gaba da wallafa irin waɗannan littattafai, domin muna buƙatar ilimin sa. Dr. Muhammadu Sani Umar Musa malamin malamai ne, malami ne da duniya take alfahari da shi domin ya mata hidima ta fuskar wallafe-wallafe. Mu a nan Najeriya, malam ya tsinci kansa a wani society ne wanda bai san kimar ilimi ba, malamai ba su da daraja, ilimi ba shi da gata. Kasancewar istimari na Yahudawa da Kiristoci ya yi tasiri a kanmu, sai ya zama da cewa babu wani mai daraja a wannan lokacin sai wanda ya karkata ga siyasa ko kuɗi ko wani abu na duniya. Amma malamin addini kowa ya shi irin ci gaban da ba za ka ga wata hidima da gwamnatin ƙasarsa take masa ba domin ciyar da da'awarsa gaba. Wani lokacin ba sai dai kaga ana ta artabu tsakanin malamai da wasu shugabanni daga cikin 'yan siyasa. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka muna jinjina ga malam, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da shi da iliminsa. Muhimmin abu na biyu shine maganar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin gaggan malamai na Afirka. A cewar malam, yayin da suke gabatar da gagarumin aiki na aikin Hisba, sun ci karo da ƙalubale mai girma bayan artabu da 'yan sheƙi aya. Hakan ce ta sa ƙarshe aka samu faffasa wasu kayayyaki na sheƙi aya, ƙarshe kuma 'yan sheƙi aya suka yi ƙararsu, kuma kotu ta lazanta hukumar Hisba biyan kuɗaɗen da sun doshi naira miliyan 1. Duka dai barin haɗa ku da malam domin ku ji daga bakinsa.
Yanzu haka akwai wasu masu hotel da suka shigar da mu ƙara a Hisba, an rufe account ɗinmu. Yanzu haka cewa mun je operation mun fasa musu wani guri, sun kai mu ƙara, alƙali ya caje mu sai mun biya su 700,000, wasu kuma sai mun biya su 100,000. Da haka ana bin mu 800,000. Da muka ƙi bayarwa, sai aka je aka rufe account ɗinmu, cewa sai in kuɗi ya shiga sai an cire ma waɗancan mutane 800,000 ɗinsu daga akawun ɗinmu kafin mu fara amfani da kuɗin. Kai baka san da wannan ba. To, saboda haka in mutum bai san me ake ciki ba. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza. Su duk abin da za ka yi, kai kawai za ka duba ƙur'ani da hadisi me ya ce a yi, kawai sai ka tafi gaba gaɗinka. Kana zuwa sai ka gama operation, shikenan sai a ɗauko lauya sai ya duba dokoki, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza, ka karya doka kaza, ina ma search warrant, ina court order, ina kaza, ina kaza. In ɗaya ba a samu ba, to sai a caje ka. Akwai wani alƙali yana cikin alƙalai da suke taimaka mana, yana da kishin addini. Ko kuskure muka yi, akwai hanyar da yake bi ya kare mu in muka yi operation. Sai wata rana aka zo da wata ƙa'idar da ba yadda za mu mafita. Operation aka tafi, akwai 'yan sanda a ciki, akwai civil defense, akwai 'yan Hisba. Da aka zo masu laifin sai suka kulle ƙofa. To ɗan Hisban shine ƙaƙƙarfa. Su 'yan sandan da bindiga hannunsu da sauran sai suka ce ɗan Hisban ya karya ƙofar. Kyamara tana ɗauka, sai ɗan Hisban ya shige gaba ya karya ƙofar. Aka shiga aka yi operation. Sai suka je ma kotu da wannan bidiyon cewa wa a cikin dokar ɗan Hisba wa ya ba shi dama ya fasa ƙofa, ina search warrant ɗinsa? In ɗan sanda ne yana, to me yasa ɗan Hisba? So da haka sai aka ci taron mu ko dubu nawa ne. Shi alƙalin ya bugo mu ya ce, malam, wannan dole in ci taron ku saboda abin ya fito fili ƙarara, kuma dokar da ke hannuna ta nuna sai an biya wannan abin. Amma ko ku biya ba, ni zan biya muku, amma kun yi laifi a nan. Wata ran Hisba sun biyo mota giya ce, saboda ana giya an tashi akan yi mata dabara. Yanzu kamar motar da aka kama kwanan nan, biskit aka sa aka kare giyar. Cikin giya ne, sai kuma aka sa biskit a gaba. Tunda ana wannan dabara, wata ran a sa fiya wata a zuba giyar a cikin mota kanta, sai a rufe ta da fiya wata. Wata ran a zubo ta a boot, wata ran a zubo ta a kaza, sai a sa wani abu a lulluɓe. Wata ran a yanyanka jarka ta ƙasa, sai a jizzira kwalaban, sai a nane ƙasa, sai ka ga kamar mai ne gashi har da ɗan mai a jiki, amma giya ne a ciki. To ganin irin wannan, wata ran an ga mota ɗin ma ba a yadda. To sai suka biyo wata mota, ashe motar ba giya ba ce, har mota ta faɗi, tayoyinta suka fashi. Da aka zo aka duba aka ga ba giya a cikin motar, suka kai mu ƙara kotu, sai alƙali ce sai mun siyo tayoyin nan, sai mun biya tayoyin nan. Dole har sai da muka biya waɗannan tayoyin. Akwai wanda aka taɓa biyowa, shi kuma da ya saki hannu wani ɗan sanda yana nan gefen, shi kuma sai ya buge ɗan sandan. Ɗan sandan nan ya faɗi, ya jijji rauni.
Saboda haka sai aka ce to dole tunda mu muka biyo mai motan aka kaɗa wannan, mu muka ɗauki nauyin kai shi asibiti, mu muka ɗauki nauyin yi masa magani, mu muka ɗauki har matarsa har jam ɗin 'ya'yansa sai da aka kama aka ce duk yana cikin rashin lafiyar. Suka dinga cajan mu kuɗi malam, suka dinga cajan mu kuɗi. A gani akwai wanda ya daki matarsa, ya dake ta, ya ji mata rauni, ya zo kuma ana masa magana yana maidawa. Sai wani cikin 'yan Hizba, wani tsohon soja, sai ya masa irin ɗan dukan nan da kulki haka, ya ɗan daki kafarsa da kulki. Ashe mai sikila ne. Ana dukan kafan nan sai aka tayar masa da ciwon sikila a ƙashinsa. Shikenan kafin a je asibiti ya rasu. Shikenan nan da nan sai ga 'yan sanda suka yi arrestin ɗin Hizba gaba ɗaya, suka kame duk 'yan Hizban da suke duty a ranar, aka zuba su a mota aka tafi da su. Aka gaya min na bisu. Aka je aka ce to yanzu 'yan Hizba sun kashe mutum. Aka fara saki a rediyo, mun kashe wani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina ganin wannan a lokacin sai na tashi na je na samu gwamna. Ne masa bayanin duk abin da ya faru, ya ce ai wannan tsautsayi ne, su ma 'yan sandan suna tsautsayi, sojoji kowa yana tsautsayi, wannan ai ba niyya aka yi ba. Sai aka ce to mu je mu ware abin. Suka kai mu ƙara kotu. Muka zo na ce to duk 'yan Hizba wannan abin ba na gwamnati ba ne, ɗaya daga cikinmu ne ya kuskure, mu za mu biya. Kowane ɗan Hizba ya bayar da contribution. Mu je mu zauna da lauyoyinmu da lauyoyinsu, alƙali ce mu je mu sulhu. Muka je muka tattara kuɗi miliyoyi, muka je muka ba wa iyalansa, aka rubuta takarda aka sallami kes. Kai wannan ai ba faɗa ake ba, ɗan suna da yawa. To da aka hikima ake sa a cikin abin, in ba haka ba kai kana kama kawai aje a tafi ai kaza, aje a tafi ai kaza, a tafi ai kaza. Wani abin aka yi shi sai ya ruguza ma aikin gaba ɗaya.
To fa uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, ƙasar da a kullum mai gaskiya shine a ƙasa, masharranci shine a sama. Duk wanda yake so a ba Allah to fa zai sha wahala a wannan ƙasar. Kamar da babban malami da ya gabata Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya ce wata irin ƙasa ce da yanzu sai ka zama wani irin mugu mugu zaka rayu, sai ka zama wani irin azzalimi azzalimi, wai sannan ne zaka rayu a wannan ƙasar. Haka aka gina ƙasar, haka aka tafiyar da ita. Ba ana goyon bayan kai zalunci ba ne, amma haka masu zaluncin suke zato, kuma ba haka abin yake ba a wajen Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. Ƙasa ce wacce aka ce ɗan adam yana da ƴancin ya abin da ya ga dama. Mashayin giya ya zo ya gina gidan giya, ɗan luwaɗi ya je abin da ya ga dama, mazinaci ya abin da ya ga dama, boka ya je bokancinsa, karuwa ta je ta karuwancinta. A haɗu a sheƙi aya, duk ƴancin kai ne, duk a ƙarƙashin tsarin mulkin da ake ce masa constitution. Abin takaici, wanda a ƙasarsa ake irin wannan shine ya tafi yake sukar gwamnatin ƙasar Saudiya, wai akan gwamnatin ƙasar ta amince 'yan diflomasiya a unguwar da 'yan diflomasiya ne fa, ma'aikata da jakadu na ƙasashen waje suke zaune a wannan guri. Guri ne da mafi yawan mazauna waɗannan gurin ba musulmai ba ne. Aka ce an ba su dama a tsakanin su su hulɗa da giya, saboda haka suka buƙata. Gwamnati da bata ba su dama ba, daga baya bisa maslaha da ta duba gwamnatin Saudiya ta ƙyale su je su yi, ba a Makka ba, ba a Madina ba, a Riyadh, tsakanin gurin da Makka da Madina tafiya ce ta kilomita kusan 800. Amma kuma tare da haka wasu suka samu dama suke suka, tare da gwamnatin Saudiya ta ce duk musulmin da ta kama za ta yi masa bulala, za a ɗaure mutum, in baƙo ne ma ƙarshe aka samu yana ta'amuli da giya za a kore shi daga ƙasar. Yayin da kai a ƙasar ka gidajen giya suke da lasisi, tayo har jami'an tsaro za a samu suna gadin mashaya giya da wajaje na sheƙi aya a cikin ƙasar ka, amma duk baka damu ba. Sai ka tafi kake sukar gwamnatin Saudiya wacce ta ƙarar da rayuwarta wajen darajta malaman addini da ba su kulawa da hidimta musu. Ƙasar da take kwatanta shari'a Allah subhanahu wataala daidai gwargwadon iyawarta. Amma dan an samu wani abu ko da ya tabbata haka ne, kuskure ne da bai cancanci a ce an soki Saudiya akai ba, amma wasu suka tafi suke ta zagi tare da abin da ake faɗi ba hakikan yadda yake ba. Saboda yaudarar waɗanda suke yaɗa maganar cewa Saudiya ta an ce an ba da ko za ta gina gidan giya ko wani abu, ko ta ba da dama a buɗe shagon sai da giya, suna batar da tunanin mutane da cewa a Makka da Madina za a yi, wanda ba haka ba ne kwata-kwata, a birnin Riyadh ne, wanda tsakanin Riyadh da ainihin Makka tafiya ce da tafi daga Kano zuwa Lagos, amma tare da haka suke ta suka, suke ta maganganu. Da saboda haka ya kamata mutane su gane yaudarar makiya, musamman daga cikin 'yan Shi'a waɗanda ba su da kyakkyawan manufa game da ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙasa mai tsarki da ɗaukaci na Ahlus Sunna. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki hukumar Hizba, ya taimaki malamanmu na addini, ya tabbatar da wannan addinin a cikin al'ummarmu, ya tsarkake al'ummarmu daga halaka da bata, ya taimaki shugabanninmu, ya wayar da su, ya farkar da su, ya juyar da su zuwa ga hidimta masa, ya taimake su wajen ƙauracewa dukkan abin da hidimtawa Iblis ne.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.